Malam, gaskiya alhamdulillah, mun je nishaɗantu sosai da waɗannan sahabbai, musamman sunayen.
Yayin mu Malam Alƙali Zaria, wannan takaitaccen nasiha ce zuwa gare ka. Babu shakka da akwai takaici ganin yadda wa'azi a gurinka ya koma barkwanci daban dariya a social media. Ka samu damar ziyartar Malam Mai Tamalmatu, babban malami a ɗariƙar Tijjaniya kuma maɓarnaci, wanda ɓarnarsa take mabayyaniya a gurin kowa. Amma abin mamaki, har ka taso daga gurinsa baka iya isar masa da saƙo guda ɗaya da zai nusar da shi zuwa ga munin abin da yake kansa na ɗariƙa ba. Ƙarshe ma abin da aka ƙare da shi shine kai an baka ɗariƙa. Wannan abu bai mana daɗi ba, kuma da akwai takaici a cikinsa. Ka je gurin wannan bawan Allah da sunan malanta, sanye da rawani na malanta a kanka, ga riga sanye a jikinka ta ƙungiyar Izala, ƙungiyar da ta shahara da wa'azi da kira zuwa ga addini. Amma abin mamaki, ya baka littafi Kashful Hijab a hannunka. A idan duniya kana wakiltar ƙungiyar Izala, amma kana karanta sunan littafin nan ba daidai ba. Amman talaka ma'a Shaykh Tijani, amma kana karanta shi amman talaka ma'a Shaykh Tijani.
Amman talaka ma'a Shaykh Tijani min al-ashabi.
Kaga wannan cin mutuncin rawanin da yake kanka ne, cin mutuncin ƙungiyar da kake wakilta ne, wanda wallahi ina da imanin cewa wannan ziyara da kai wannan mutumi ba da yawun ƙungiyar da kake wakilta ka yi shi ba, ka yi shi ne a raɗin kanka. Ina ma lokacin da ka je gurinsa ya ɗauko maka littafinsa da yake ƙunshe da sunayen waɗannan shehinai da yake faɗa maka, ina ma ka nusar da shi zuwa ga abubuwa guda biyu. Abu na farko, a aƙidarsa wa'annan sunaye da yake ambatawa sunaye ne na waliyai, waɗansu mutane ne waliyai ne. Shi yasa yayi hujja da ayar ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sannan yayi hujja da man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, cewa su waɗannan ɗin waliyai ne.
Ai sun ce wai alkitabu wa sunna ko? To Allah ne ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ba Qur'ani ba ne? Hadisi ko fa Allah ce again, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. To su wane ne waliyan? A cikin akwai shi Abu Hafsin As-Saharawi, akwai shi Abu Mas'ud Al-Arbawi, akwai shi Abu Madiyana bin Ahmad bin Allal, akwai shi Abu Madiyana bin Dalib Tilmisani.
Wanda wannan ya saba wa aqidar Ahlus Sunna. Ina ma ka tunasar da shi magana Sayyidina Ali bin Abi Talib da ifada lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ka gaya masa me Sayyidina Ali ya faɗa ƙarƙashin wannan ayar. Da ranar zaka ji ka yanke bawa wani taskiya ko ka ce wani waliyi ne, alhali ba Allah ne ya ayyana shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abu na biyu, a aqidarsa waɗannan sunaye da yake lissafawa, wanda isa wurare su ma ya zama ɗan aljanna. Shi yasa yayi misali da labarin Abu Yazid al-Bastami.
Ba an yi wali ba Basdami yace man arafa ismi da halal jannata. To Basdami ya ce man wanda ya sunana zai shiga aljanna, in ji Basdami. Kuma wali ne wanda suka amsa shi Tijani. Jan wanda ya san sunan wali sabon shi Tijani kuma. Shi Muhammad bin Nur Bujnani a Tukurti radiyallahu anhu. Kasan wali fa wani manya ana faɗin su sukan zo wajen ne fa girgi. Shi Muhammad bin Musa a Turki, shi Muhammad bin Salihu a Sajdali a Tadili, shi Muhammad bin Safiyata a Zabbani, shi Muhammad al-Gali al-Wadani. Girgi ga shi Muhammad al-Gali ko girgi. Shi Muhammad al-Gali ku kun saba ji taron shi, ku kun saba ji tuntun ko.
To wannan magana ita ce wadda ya faɗa. Kaga wannan maganganu guda biyu, ko ba shi da wata magana akan wayannan sunaye sai wayannan guda biyu sun ce keta alfarmai aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a, sun balla ka'ida ta ilimi. Amma ka je kai abin da ikai ka shine abin da ya ɗauki awam a cikin sunayen, shine barkwanci, ka samu nishadi.
Allah shiga malam, gaskiya alhamdulillah, mun je nishaɗantu sosai da waɗannan sahabbai, musamman sunayen nan nasu.
Yanzu a cikin waɗannan abubuwan wane ne na nishaɗi?
Ayyana wani a ce da shi waliyi ne alhali ba Allah ne ya ayyana shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma faɗar sunaye da cewa duk wanda ya ji waɗannan sunayen ya zama ɗan aljanna. A matsayinka na malami ahlus sunna, mai kira zuwa ga sunna, mai yaƙi da biɗa, mai ɗan cikin ƙungiyar da take yaƙi da biɗa, wannan shine abin da zai baka nishaɗi? Wannan shine abin da i baka nishaɗin da kace da shi ka nishaɗantu? Abin da nake rufe maka nasiha ta da shi shine, ƙungiyar da kake cikinta, kake amsa sunanta, ƙungiya ce da aka yi sadaukarwa mai tarin yawa lokacin kafata. Bayan Allah sun yi himma, sun yi ƙoƙari, sun sadaukar da lokacinsu da ƙuruciyarsu da dukiyarsu da rayuwarsu, an zage su, an ɗaure su, an ci mutuncinsu akan wannan ƙungiya. Dan Allah malam, kada ku lalata musu aikinsu ta hanyar neman followers da barkwanci da sanya mutanen gari dariya. Ku kira mutane zuwa ga addini, ku kira mutane zuwa ga aƙida ingantacciya, nagartacciya. In kun samu damar keɓewa da wani da yake kan wata aƙida da take lalatacciya, ku iyar masa da saƙo na Allah. Shari'a ta Allah ce. Amma yin abin da zai sosa zuciyar ƴan uwanka, ko ya faranta wa ƴan bid'a, ko ya sa wani da yake ganin mummunan abu ya koma ganin ashe abin ma sassauƙa ne, ya daina, ya koma ganin abin mai sauƙi ne, tunda su wane ma sun je sun yi musharaka da mai yi, sun ma ce su ma abin ya ba su nishaɗi. Ka karya zuciyar wani daga cikin ahlus sunna wanda yake tasirantuwa da maganganunka, wannan cin amana ne. Dan Allah kar ku ci amanar bayin Allah waɗanda suka kafa wannan tafiya ta alkhairi, ta kira zuwa ga addinin Allah, kuka zo kuka maye ta. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat. Kar ku zama haka, kar ku zama haka, ku ji tsoron Allah, ku tsayu akan abin da suka tsayu akan sa, na kira zuwa ga addini, kira zuwa ga sunna, kira zuwa ga aqida ingantacciya, ruguza biɗa, ruguza shirka, ba tare da kara ko kawaici akan abin da ya shafi kira zuwa ga wayannan abubuwa ba. Wannan ita ce nasiha ta takaitacciya zuwa gare ka. Allah tabaraka wa ta'ala isa ka fahimta, Allah isa ka gane, ka daina wannan abubuwa da kake yi. A ƙarshe ka ce ka karɓi ɗariƙa, an baka ɗariƙa, shi ma ka bashi izala. To dama ita ma izala ba yadda ita ake yi. Ita kam ɗariƙan aka ce an baka, kace ka karɓa, ta karɓu a gurinsu. To ita ma izala, ita ma ba da ita ake yi dama. Kaga wannan duka abubuwa ne da suke ba su kamata ba malam, ba su kamata ba. Kuma ka daina wata barazana wai ka san abin da zai biyo baya kana shirye da shi. Wannan ba cinyewa ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne malam alƙali. Da Allah ka dara, ka daina, ka yi haƙuri, ka daina, ka ji tsoron Allah. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.